Saboda haka a gurguje, wannan shine karatunmu na wato 21 ga wannan wata na Ramadan. Muna addu'a Allah Ta'ala ya yi mana jagora. Idan ba a manta ba, har wa yau muna cikin Suratul abin nan Luqman, wanda jiya mun fara karatu a cikin wannan sura mai albarka. Yau kuma za mu shiga wani ɓangare daga cikin ɓangare mai tsada na wannan sura, wanda yake magana game da abin da ya shafi tarbiyya Islamiyya, musamman abin da ya shafi 'yan uwa da iyaye mata. Iyaye, ku ji yadda ake yi wa 'ya'ya tarbiyya, yadda ake musu addu'a, ake kafa musu wato tauhidi da sunna a cikin zukatansu tun suna ƙanana. Da kuma ku 'ya'ya, ku ji yadda ake yi wa 'ya'ya abin da ake yi wa iyaye tarbiyya, da kuma abubuwan da ake so yaro ya kiyaye tun yana ɗan ƙararrami. Shi yasa Ubangiji Ta'ala ya haikanto mana kissar wannan salihin bawa da cijo albarka, mutumin kirki, wato Luqmanul Hikima. Ubangiji Ta'ala ya ce: "Walaƙad ataina Luqmanul hikimata an ishkur lillah."
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Walaƙad ataina Luqmanal hikimata." Haƙiƙa mun bawa Luqman hikima, in ji Allah. Me ake cewa hikima? Malamai suka ce abubuwa biyu zuwa uku. Abu na farko shi ne Allah ya baka lafiyayyen hankali. Allah ya baka lafiyayyen hankali, ya zamo kana da hankali lafiyayye. Duk yadda kake da hikima da azanci, in dai hankalinka baya da lafiya, hikima tana da naƙasu. Dan duk yadda aka ga kayi dubarbaru, ka wato ainihin yi abu na a zo a gani, to a gaba kana iya kwafsawa. Amma idan ana so hikima ta cika cikakkiya a wajenka, to ya zamana matakin farko a baka wa? A baka lafiyayyen hankali. Akwai mahaukatan da ba su da hankali, amma suna da ɗan hikima hikima hakan nan. Abin da zai nuna muku wannan, akwai wani mahaukaci da ya zo zai wuce kan hanya, sai samu wasu mutane wato sun samu matsala, tayoyin motar su baki ɗaya guda huɗu sun kwance, sun yi tsaye cirko-cirko, sun rasa yadda za su yi. A buga nan, a buga nan, gashi daji ne, ba gida gaba ba gida baya, bale a samu wasu notuttuka a ɗaura. Sai wannan mahaukaci ya ɗaga kai ya kalle su ya ce: "Ina da shawara." Suka ce: "Mahaukacin banza, mahaukacin wofi, wace shawara za ka bayar a ɗauka? Wa zai yadda ya ɗauki shawarar mahaukaci? Tafi ba more." Har ya kama hanya ya wuce, sai wani daga cikin dattawan da ke wuri ya ce: "A ku saurare shi mana, ba mamaki shawarar ta amfane mu." Sai aka ce: "Zo kai mahaukaci, ba da shawara, me shawararka?" Ya ce: "Ai ku ne mahaukata, kuna neman mafita, ga mafita cikin sauƙi kun samu, tunda tayoyin nan guda uku kowanne yana da notuttuka cikakku, to kowace taya mana a cire mata notu ɗaya, a bar mata notu uku riƙe da ita. Sauran notu ukun da kuka cire na tayoyi guda uku, sai ku ɗaura wannan taya guda huɗu domin ku samu ku ƙarasa cikin gari." Yanzu a nan da shi da su wa ya fi hikima? Ya fi su hikima, amma yana da hankali? Ba da hankali. Nan zuwa gaba kaɗan yana iya ƙara ba ka gan shi cikin bola yana cin kashin da aka kawo aka aje cikin bola. Kaga hikima tashi bata amfane shi ba. Shi isa mataki na farko na amfanuwar hikima shine Allah ya baka cikakken wa? Allah ya baka cikakken hankali. Ya Allah, ka babu cikakken hankali a wajenka. Abu na biyu shine Allah madaukakin sarki ya baka wato hangin nesa. Hangin nesa, abin da ake cewa hangin nesa shine dattako. Irin abun nan da Bahaushe yake cewa abun da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai iya hango shi ba. Idan Allah ya baka hikima, ko da yaro ne kai, ko da yarinya ce ke, sai aga kina activities irin na dattawa, kina abubuwa irin na masu hankali, irin na masu nutsuwa, irin na manyan mutane. To Allah ya azurta ki da hikima kenan. Sai a ce, "Kai, yarinyar na akwai nutsuwa, akwai hikima, akwai azanci."
Yana daga cikin hikima ta jaraba da zaki rubutawa a aji. An zo an miki tambaya huɗu, ke gama ansa tambaya uku waɗanda kika iya 100% kina tabbaci a kansu, kuma time ɗin bai ƙare ba, ga ta huɗu kuma baki iya ta ba. Yana daga cikin hikima ita ma ki fafata. Eh, kawai ki hauta ki rubuta, ki cika booklet gaba da baya, ki yi tayi. Ba mamaki addu'ar da kika biyo da ita daga baya, malami idan ya zo signing, abin da kawai zai lura da shi shine numbering ɗin tambayoyi. Nan tambaya ta farko ga ta ke ansa daidai, yayi marking. Ta biyu ya ansa, yayi marking. Ta uku ya ansa, yayi marking. Yana zuwa ta huɗu, kawai abin da zai shine ya buga miki stamp. Shikenan, sai ya buga miki stamp. To saboda haka, wato ainihin hangen nesa yana daga cikin abin da ake cewa hikima. Sannan abu na uku shine tunanin aƙiba al'amari. Idan za ki yi abu, ki tsaya ki yi lissahi me zai je ya dawo. Ina fata an fahimci wannan. Wannan zai taimaka ƙwarai da gasken gaske abubuwan ki su riƙa tafiya lafiya ƙalau. Ya Allah, ka sa ayyukan mu su riƙa tafiya lafiya lau. To shine Allah Ta'ala ya ce, wa laqad ataina Luqmanal hikimata, haƙiƙa mun ba wa Luqman hikima, in ji Allah. Ubangiji Ta'ala ya ce, anishkur lillah, Luqmanul hikima, ka gode wa Allah, ko anishkur lillah, a lokacin da muka bashi wannan hikima sai ya gode wa Allah, ya godiya ga ni'imar Allah. Ubangiji Ta'ala ya ce, wa man yashkur, duk wanda ya gode wa Allah, duk wacce ta yi godiya ga Allah bisa ni'imar da muka mata, fa inna ma yashkuru li nafsihi, haƙiƙa ta yi godiyar ne wa karan kanta, domin wa zai ci moriyar godiyar? Ita. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Godiya idan kuka yi, ku ne Allah zai karawa. Wannan ba zai haɓaka tattalin arzikin da yake wajen Ubangiji ba, ba zai ƙara promoting ɗin Ubangiji ba don ka masa godiya. A kai ne zaka fa'idantu da godiyar taka. Shi da fa inna ma yashkuru li nafsihi. Ubangiji ta ce, wa man kafara, wanda ya kafirce ki godiya kuma yayi abun da Allah baya so, domin wala yarda li ibadihil kufur. Ubangiji ta'ala ce, fa inna Allaha ghaniyun hamid, haƙiƙa Allah mawadaci ne kuma wato ainihin godajjin sarki ne. Ko baka gode masa ba, shi Allah ya gode wa kansa. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu godiya a wajenka. Sai ci gaba da cewa, wa idh qala Luqmanu libnihi.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa idh qala Luqmanu libnihi, ya manza Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ambata wa al'umma ka labarin Luqman, wato ga ɗansa lokacin da ya zo yana masa wa'azi, wa huwa ya'izuhu, yana masa wa'azi, yana masa nasiha. Sai ya ce masa, ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, la tushrik billah, kada ka haɗa Allah da kowa, kada ka yi shirki da Allah. Ke ma uwa, ana so abu na farko da zaki fara kiran 'ya'yanki a kansa shine tauhidi. Yau uwa nawa ce za ta zama tsakaninku da Allah ta yi wa 'ya'yanta nasiha game da kaɗaita Allah da bauta? Ki zauna ki tsoratar da 'ya'yanki game da hatsarin saɓawa Allah. Wannan zai sa idan suka san girman Allah, ke ma su san girman mi? Su san girman ki. Ki nuna musu cewa, wane, eh, ka ji tsoron Allah fa, duk abin da kake Allah yana ganin ka, ko allura ka buɗe ka shiga Allah yana ganin ka. Kwakwalwarsa ta yarinta sai ta hararo masa, o a lalle Allah nan babba ne, allura ma idan na buɗe na shiga yana gani na. Ki gaya masa ko cikin duhuwa ko cikin rame ka shiga kai wani abu wanda ba daidai ba, Allah yana ganin ka. Akwai wasu wasiyoyi da iyayenmu suka mana tun muna ƙanana yara, wallahi har yanzu muna tuna su a cikin kwakwalenmu. Wani abun saboda yarinta za ka zo ka yi shi, ka ce za ka yi shi saboda mi? Saboda kai a tunaninka abu ne mai kyau. To amma da an karar da kai, iyaye suka maka nasiha, sai ka shiga taitayinka. Akwai wasu abubuwa suna da yawa, daga ciki bari in baku misali guda biyu. Wannan batir da ake sawa rediyo babba, wata rana ina zaune gida a lokacin yarinta, sai nake cewa, na ce kai, zan je in sawo salatif, irin baturukan nan da ake cirewa bayan an gama amfani da su ga rediyo, sai in sa salatif, sai in laulaye su, in je in sai su saboda in samu kuɗi.
Buɗar bakin mahaifiyarmu sai ta ɗaga kai ta kalle ni ta ce, "Wani, to ai ko da ka ci amana waɗanda za ka sayarwa, Allah yana sama yana kallon ka, ba za ka iya ci amana Allah ba." Wallahi tana faɗin wannan magana, nan take sai gabana ya faɗi. Abinda kuma ba a yi ba kenan, abinda ba a yi ba kenan. Har gobe ina tuna wannan. Kai a lokacin yarinta kana ganin kamar abun daidai ne, duk wata hanya da zaka bi in dai za a samun kuɗi, kamar matakin farko daidai ne, amma da an ankarar da kai sai ka ankaru. To su iyaye sai su yi sakaci, ba za su tankwara ƙarfe tun da zafi zafinsa ba a wannan lokaci. Daga ciki wani abu da take ƙara koyan mana da shi na abun da ya shafi girmama wanda yake gaba da kai. Na zo, ba zan taɓa manta ba, lokacin da na kai Suratul Adiyat, da na zo ina karatu na kai ƙarshen sura, ƙur'anin da aka fanso mu aka kawo mu ina karatu da shi a wannan lokaci akwai ƙari a ciki. Na karanta daga farko, wal adiyati dhabha fal muriyati qadha hatta innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu li hubbil khairi la shadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa husila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Har gobe idan na kawo wannan aya sai na tuna abin da ya faru. Me ya faru? Ayan nan sai ta samu ƙari. Littafin ƙur'anin da aka so da shi, aka so mun wanda nake karatu, sai ya samu ƙari. Domin bayan Allah ya faɗi cewa inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir, a ƙarshen ayar sai a ƙarshen sura kuma sai aka samu wani ƙaramin sentence cewa yawma idhin la khabir. Bayan wancan inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir, sai aka samu wani yawma idhin la khabir. Ina gani sai na ce wallahi nan sun yi kuskure, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, an yi ƙara abin da babu. Sai ta ɗaga kai ta kalle ni ta ce, "To an yi kuskure, wane ne baya kuskure a duniya in ba Allah ba? Me yasa idon ku yafi ganin sharri fiye da alkhairi?" Tana faɗi wannan magana, still dai abin da ya faru kenan ko a wannan lokacin shi ba sai gaba ya ƙara faɗi. Har gobe idan na zo kan wannan aya sai na tuna. Iya abin da ƙoƙarin da abin da suke so su tabbatar mana a zukata shine koyaushe wanda yake gaba da kai ka daina hangin sharrinsa, ka hanguwa alkhairinsa. To yi ƙoƙari, ‘yar uwa, ki yi wa ‘ya'yanki irin wannan tarbiyya, tarbiyya islamiyya. Yanzu ita wannan dattijuwar wadda waɗannan abubuwan duka da iri-irinsu suka faru a hannunta, ina hannunta yanzu haka maganar da nake da ku, wallahi Allah ya mata rasuwa, tana lahira. Amma yau gashi an tuno ababen da ta yi na alkhairi, muna tunawa da ita, muna ambata, muna addu'a Ubangiji Ta'ala ya gafarta mata, Allah ya lulluɓe kabarinta da rahama, Allah ya sa kabarinta ya zamo raudatan min riyadul janna, Allah madaukakin sarki ya bata aljanna kyauta ta sanadiyar wannan hidima da ta yi. To jama'a, haka ake so, ko bayan ba kya raye, ‘ya'yanki su rinka tuno abubuwan da kika yi na ƙwarai, na kafa addini da masu addini, a miki addu'a. To shine Allah madaukakin sarki ya ce, wa idh qala Luqmanu libnihi, ka ambata labarin Luqmanu da ɗansa, wa huwa ya'izuhu, yayin da yake masa wa'azi, yake cewa, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billahi, kada kai shirki da Allah, inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ne mai girma. Wannan aya tana fassara wata aya da take cikin Suratul An'am, lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da allazina amanu wa lam yalbisu
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah ya ce daga cikin masu shiga aljanna su ne waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗannan suna da aminci duniya da lahira, sannan kuma suna cikin shiryayyu a wajen Allah maɗaukakin sarki. Sai sahabbai hankalinsu ya tashi, suka zo suka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulullah, gashi an yi magana zuwa aljanna, an ce kuma sai waɗanda ba su zalunci kawunansu ba, alhalin Ba wani wanda baya zalunta kawunansa daga cikinmu. Wani da kansa zai je ya kasassaɓa ya yi wani laifi wanda zai jawo a rubuta masa zunubi. Wani zai zo ga aikin alkhairi a gabansa wanda ya kamata ya aikata don ya samu lada, sai ya ƙi aikatawa. Ya Rasulallah, ai a cikinmu ba wanda baya zalunta kanmu, abin nan kansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ba wannan zaluncin ake magana ba, ana maganar zalunci na shirka. Sai ce, ba ku ji maganar Luqmanul Hikima ba da yake cewa ɗansa, la tushrik billah, kada ka yi shirki da Allah, inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ce mai girma. Da haka shirka ita ake nufi wato ainihin da zalunci a wacce aya, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hadisi ya tabbata ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ake cewa shirka shine an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah madaukakin sarki kishiya alhalin Allah shi ya halicce ka. A wajen kira, wajen roƙo, ka haɗa shi da wani. Mun yi ta maimaitawa, ba a roƙon kowa ga haƙƙin Allah sai wa? Sai Allah maɗaukakin sarki. Ba a neman agajin kowa ga haƙƙin Allah sai wa? Sai Allah maɗaukakin sarki. Ba a son kowa sama ko daidai da yadda ake son Allah maɗaukakin sarki. Haramun ne, kafirci ne. Ba a son wanda yake ƙiyayya ga Allah ko da ko ƙasa da yadda kike son Allah ne. Duk yadda saurayi ya zo yana rawar ƙafa cewa yana son ki, in bai ganki ba zai iya cin tuwo ba, in bai ganki ba zai iya wane ne ba, wani bi ya ji kamar ya shiga cikin rijiya ko ya shiga cikin kwalbar birinda. Billahi lazi, in ba mai imani ne ba, kada ki yadda ki bashi fuska, kada ki yadda. Wannan yana iya sabular da ke daga da'ira ta imani zuwa ga da'ira ta kafirci. Shine ma'ana ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya'a ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum, Allah ya ce fa innahu minhum. Duk wanda ya so su daga cikin ku, wallahi ya zama cikin kahiran nan. Da ke ji kina son kahiri a ranki, to ke shiga cikin inda rududu, an samu matsala. Ko a TV ne ko kika kawai yayi wani aski, kai wallahi wasu mata dai kan Allah dai ya shirya. Ni ina mamakin wadda za ta ji a ranta wai gaye yana burge ta. Gaye fa, wani sakare mai tahiya da sabulallin wando kamar mai jin kashi, yana tahiya a lallankwashi malam, kamar an fara gasa kaza cikin ruwan mai, a lallankwashe. Wani kaga yana tahiya yana dan bomsin, yana dan tuma, yana dawowa, a ce do Allah mallam miƙe tsaye bana, a ce ai haka tahiyan mazan take. Gayu kenan. Wannan shi ake cewa bouncing. Eh, bouncing kenan. Wata tana kallon wannan tahiya, in ba a yi sa'a ba kawai sai ta ji an burge ta saboda rashin hankali. Ya kamata a ce addini ne da masu addini za su burge ki. Lokacin da aka zo ana karatu Alkur'ani mai girma, ki ji zuciyarki ta samu nutsuwa. To shine alamar kin sa abin da kike yi kenan. An gane wannan? Da haka haramun ne sun duk wani wanda yake ƙiyayya da Allah. Haka zalika yin da'a ga wani ko ga wata ga abin da yake sabon Allah ne, shi ma yana kai mutum zuwa kafirci. Haka zalika nufatar wani Allah da wato ainihin bauta ba tare da neman lada a wajen Allah ba, shine ashirkun niyyati wal qasdi. Haramun ne, kafirci ne, yana iya jawo mutum zuwa ga wato ainihin fita daga cikin da'irar musulunci. Allah ta'ala kai mana tsari, ka kare mu da fadawa cikin wannan miyagun abubuwa. Ubangiji ta'ala ya ce, Luqmanul Hikima ya gaya wa ɗansa, la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ce wato ainihin wanda yake mai girma. Sai ci gaba da cewa wa wasainal insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين، وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa wasainal insana bi walidaihi, haƙiƙa mun yi wasiya ta umarni ga ɗan adam game da lamarin iyayensa ya kyautata musu. Wajibi ne ga duk wanda yake son albarka duniya da lahira ya kyautatawa iyayensa. Ya zamo lokacin da kike magana da mahaifiyarki, muryarki tana ƙasa. Lokacin da kike kallon iyayenki, ya zama idanunki kina musu kallo ne na rahama. Wa khafid lahuma janaha dhulli minar rahma wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Kullun ki rinka yi wa iyayenki addu'a. Hadisi ya tabbata ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salih yad'u lahu. Daga cikin abin da uba zai ci moriyarsa bayan ya bar duniya shine ya bar waladin salih, ɗa na ƙwarai, ɗiya ta ƙwarai, yad'u lahu, wacce take yi wa iyayen addu'a. Ki fahimci siyaƙin hadisin, ba za ki zama ɗiya ta ƙwarai ba sai kin cika sharaɗin yad'u lahu, kina yi wa iyayenki wa addu'a. Da haka yanzu dai gashi yau muna wajen yanzu ƙarfe 11 da wani abu, tsakaninki da Allah yinin yau ke wa iyayenki addu'a? Jiya wata ta samu yin sallar dare, ta yi addu'o'i, tsakaninki da Allah ke wa iyayenki addu'a? Ba sai kin ba amsa ba, kanki amsa. Wata fa in ba a yi sa'a ba, abin da ta roƙa jiya samari ta roƙa. Wallahi akwai gigitattar da ka zuwa ta yi wannan addu'a, ya Allah ka ban yawan samari, ka sa unguwanmu in fi kowa. Mahaukaciya gigitatta, ya kamata a samu rataya miki a wuya. Ba wanda ka roƙon samari ba jama'a, hatta wanda ka roƙo Allah ya bata wani bata da hankali. Kawai ta roƙa, ya Allah wani, ya Allah in dai na samu wani an sallame ni, ni ba ni da matsala in dai samu wani. Ke halaka kin gaba ne. Ba a pointing ɗin mutu a ce wani ake so haka nan ki tsayin ki siddan. Abinda za ki roƙo shi ne ki roƙi Allah ya baki miji mutumin kirki. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin, shi ake buƙata. Qurrata a'yun, sanyi idaniya, wanda zai damuwa da damuwarki. Ko da an muku engagement da mutum, ko da an sa rana, kada addu'a ki kullum wane, ya Allah wane da ya Allah, ya Allah ka ban wane, wane kullum ya to hira sai in ji kamar in shigo da shi cikin gida ya zama nawa. A'a, ba wannan addu'a zaki ba. Ki yi addu'a, ya Allah ka baki qurrata a'yun waja'alna lil muttaqina imama. Ki yi addu'a, ya Allah wani nan idan alkhairi ne ya Allah ka tabbatar, idan ba alkhairi ba ne ya Allah ka mun zaɓi mafi alkhairi. Jama'a, akwai auren da har ranar da za a ɗaura shi sai auren ya tarwatse ya watse. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa, saboda kaddara ta mashi'a Allah, akwai abin da Allah ya hararo. To musamman yanzu a lokacin kwanakin nan guda 10 masu tsada na karɓa addu'a, wallahi duk wadda take so ta samu alkhairi duniya da lahira, kada ta yi wasa da waɗannan kwanaki masu albarka. Kun ga jiya Alhamis, daren Juma'a, dare na farko na kwanaki wutirin nan na ƙarshen watan Ramadan, duk mai hankali jiya bai kamata ya kwana ba. Yau ma duk wata mai hankali, in dai ba bugun mangare ba kike ba, ruwan tire riƙon ƙauna, bai kamata ki kwana ba. Gobe ma bai kamata ki kwana ba. Kullum muna kuka da matsaloli da damuwoyi a cikin jikinmu da 'ya'yanmu da gidaddajinmu da tattalin arzikinmu, amma ba mu iya tashi da daddare mu gaya wa Allah. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Ku tashi ku yi sallah, ku yi kuka, ku zubar da hawaye. Ko da ba za ki iya raya daren gabaki ɗaya ba, tashi ki nafila, ko da raka'a biyu ne ko raka'a huɗu ne. Allah ya ga kin iya bakin ƙoƙari. Ba abun da Allah yake so gabawa irin ya ga ya masa raki. Ki yi sajjada, ki fashe da kuka riri riri ri, ki yi ƙara'in kukan da baki ba lokacin da kina jarintaka. Ki yi ta kuka, ɗiya na jijjiga, kina ture yara, ki yi ta buga kuka ƙwarai, ki yi ta kuka.
Allah ya ga da gaske kike, ga kinan kina kuka. Duk wanda hawayensa, oh, yara suke miki dariya, ƙyale su ci gaba da yi, ƙyale su su ci gaba da dariya. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا.
Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Can ƙarshen sura Allah ya ce fal yawma amanu minal kuffari yadhakun. Da haka yadda aka miki dariya da sunan izgili, ƙyale su. Bayan ke nasiha in ba su yi aiki da ita ba, wallahi za a zo ranar da za su ga ke kina dariya, in ba a isa ba yaro ya kuka. An gane wannan? Hawaye jama'a, hami hawaye yana da tasiri wajen addu'a. Duk wanda daga cikin waɗanda Allah ta'ala zai sa inuwa al'arshi a ranar alkiyama, akwai mutumin da ya tuna da girman Allah ya fashe da kuka, ya zubar da hawaye. Ki yi kuka, ki cika abun nan rigarki da hawaye. In hawayen ma bai taho ba, ki dai ta yi, ki ta yi, Allah ya ga ke iya ƙoƙarin ki. Allah ce mala'iku to ku rubuta mata ta yi hawayen da ya ga ta yi ta fafatawa. Ki kuka, ki zubar da hawaye, ki raki, ki ga yawa Allah, ya Allah, wallahi banda kowa sai kai. Ya Allah, na saki kowa na riƙe ka. Ya Allah, ka taimake ni. Ya Allah, ka agaza mun. Ya Allah, alkhairi na duniya da lahira Allah ka bani. Ya Allah, ka bani miji mutumin kirki, mai addini, mai hali, mai kuɗi, mai matsayi, mai kujeri, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Ya Allah, ka bani 'ya'ya mutanen kirki, masu addini, mahaddata Alkur'ani mai girma, waɗanda za su amfanuwar Islam da society. Abinda ka bani Allah na gode, ka ƙara mun. Ya Allah, ka taimake ni, ka ƙara mun lafiya da ƙarfi da imani da juriya. Ya Allah, ka tallafa mun, ka ɗaukaka matsayina. Ya Allah, ka sanya soyayya ta a cikin zukatan masu imani. Ya Allah, ka tabbatar da ni akan shiriya. Ya Allah, ka ba alkhairi na duniya da lahira. Ki yi addu'a, ki nace, ki fafata, ki fafata. Wallahi idan kika yi wannan, ki kammala ki gani, bayan sallah ki ga abin da zai biyo baya. Alkhairi za ki rinka ganin yana tururuwa, tatba'u har radifa, yana shigowa gidanki. Nana Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wace addu'a kake horon mu muyi idan muka haɗu da Lailatul Qadari? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine bawa ya ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan addu'a tana da muhimmanci ƙwarai da gaskin gaske. Karimun bai inganta ba da ake cewa Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa, karimun bai inganta ba. Da haka ki wanda ya inganta, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Da haka jama'a a ka tashi tsaye a kama jiki, har da wadda bata iya karanta Qur'ani daga farko har ƙarshe ba, karanta abin da kika iya, alam tara ne zuwa ƙasa, yi ta fafatawa. Allah zai rubuta ki cikin wadhakirina Allah kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Da haka masu wayo kan yau an ƙara musu caji akan cajin da suke da shi. Masu wayo yanzu haka tun daga nan sun ji ina ma yanzu rana ta faɗi a ci gaba da yawa Allah sajada da ruku'i har zuwa hatta matsala alfajir. Tun yanzu sun fara jin zanzana. Haka ake buƙata, ki caji, ki zabura, ƴaƴanki ki tashe su. In yaro ya miki ganin gani, ki ɗobo bokiti guda ki juye mai saman kai. In ya so a hidda katiwa a sake mata wata shanya, ya hita aje a yi ta sallah, ba ji ba gani. Lokaci na neman falala, kada a yi wasa. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Da haka ‘ya'ya, ku yi addu'a ga iyayenku, ku yi biyayya ga iyayenku. Wa wasainal insana bi walidaihi, mun yi wasiya ga ɗan adam game da iyayensa ya kyautata musu. Ubangiji ta'ala ce hamalatu ummuhu wahanan, uwarsa shi yaro ta ɗauki cikinsa akan rauni, wato ta ɗauki cikinsa rauni, ala wahane, akan rauni. Wasu malamai suka ce wato ainihin cilas akan cilas. Wa fisaluhu fi amain, kuma ta yaye wannan jinjiri a cikin shekara 2. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Ubangiji ta'ala ya ce wa fisaluhu fi amai, ta ɗauki cikinsa da yaye shi a cikin shekara 2. Allah ya ce anishkuruli, ku gode mun ni Allah, Waliwalidaika, kuma ka gode wa iyayenka. Godiya ga Allah shine ka bauta wa Allah. Godiya ga iyaye shine kyautatawa gare su, kamar yadda ya ce wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, sai ce wa bil walidaini ihsana. Kaga su iyaye kenan kyautata musu ake, shi kuma Allah me ake masa? Bauta ake masa, shine anishkurli. Ilayyal masir, makomakka gare ni take, in ji Allah. Ubangiji ta'ala ce wa in jahadaka, idan iyayenka suka yi jayayya da kai, suka yi murƙususu da kai, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, da kai shirka da ni ga abun da baka da ilimi. Mamaki ta ce ki zo ki yi abun da an na sabon Allah, ko babanki ya ce ki zo ki yi abu na sabon Allah, Allah ya ce fala tudi'uhuma, kada a yi musu wa? Kada a yi musu biyayya. Dama wa ya ce a yi wa iyayen biyayya? Allah. To yanzu sun ce a sabawa Allah, za a musu biyayya? Ba a musu biyayya, saboda inna ta'atu bil ma'ruf, da'a kadai ana yin ta ne a wajen abun ƙwarai. Duk wanda ya maka umarni da ka sabawa Allah, ba za ka yi masa biyayya ba. An gane wannan? Eh, Ubangiji ta'ala ce wa in jahadaka, idan suka yi jayayya da kai, ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilmun, da kai shirka da ni ga abun da baka da ilimi, fala tudi'huma, kada kai musu da'a. Kuma idan baka yi musu da'an ba, sai kaga abun ya yi zama alkhairi, ko da ko suna takamar za su yi maka baki. Allah ba azzalumin sarki ba ne, ba zai yi haƙƙin Allah suka shiga ba su cilasta ka cewa sai kai ma ka saba wa Allah, ka ƙi yin biyayya, kuma su yi maka bakin, wai bakin ya kama ka. Ba zai kama ka ba. Eh, ba zai kama ka ba, saboda haƙƙi ne na Allah suka shiga. Ka sa akwai iyayen da ba su fahimci addini ba, ita takamata kawai ta yi wa ɗa baki, wallahi ina tsine maka, ka bi ni a hankali wa zuciya ta bata da kyau, ina sabata ka. Wani uban ka ji ya ce ina busa ma zariya, a ga ka busa mai zariya, busa mai haɓa ga wannan gaba ɗai. Wai takama ce kawai shi da ya furta wai an riga an gama. Ba daidai ba ne. Iyaye ku zauna kuna yi wa 'ya'yanku mugun baki. Akwai wadda za ta kama ɗiyanta tana shirga, tana ɗan kaza uba, musamman in ta san ta yi faɗa da uban. Wai in ta yi faɗa da uban, uban yana tsaki ƙuryar ɗaki, ta kama yaro tsakiyar gida ta dukar da bansa, tana tiƙa, tana shirga, tana ɗan kaza uba jib, ɗan kaza uba jib, jigijib jib jib, tana ta tiƙa te. Tana tiƙa te, gefen idonta yana kallon inda uban yake. Uban ne take takara, take aikawa message, so take yi ya taso ya shiga ma ɗan faɗa, a turi ɗan faɗan ya koma na ƙasa da ƙasa. A ba mu ta iska tsakanin manya da manya, dama uban ne take takara. To ba daidai ba ne, wasu da yawa a nan suke wa iyansu baki, ba daidai ba ne. Da haka ku rinƙa yi wa 'ya'yanku addu'a ta ƙwarai. Sa'ad bin Abi Waqqas, ɗaya daga cikin sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya musulunta, mahaifiyarsa ta ji labarin ya musulunta, ta ce gaskiya ne ka musulunta? Ya ce ƙwarai. Ta ce to wallahi ka kafirta, ko kuma daga yau ba zan ƙara cin abinci ba, zan ƙara shan abin sha ba, zan ƙara zama cikin inuwa ba, zan zauna cikin rana har yunwa da ƙishirwa da wahala su kashe ni. Duniyar Laraba a ta zagin ka cewa ga wanda ya kashe uwarsa da yunwa da ƙishirwa. Saboda yana daga cikin abun kunyar Larabawa su ma a ce ta sanadiyar su ne iyayensu suka yi mi? Suka mutu. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce mata a'a baba, wannan abun ba mai yiwuwa ba ne, addinin musuluncin nan ba zan bar shi ba, kin shiga haƙƙin Allah, da dai wani abu kike buƙata zan miki, amma ki yi haƙuri, ba zan bar musulunci ba. Ta ce to shikenan, ni kuma za ka ga yadda zan yi. Washe gari aka kawo mata abinci ta ture, aka kawo abun sha ta ture, ta shiga rana, rana ta koɗe ta, ta jibge ta, ta shirge ta, ta wuni cikin rana, da ƙyar ta ga yamma. Aka kawo na yamma shi ma ta ƙici, ta kwana a haka. Rana ta sake jibgarta, ga yunwa, ga ƙishirwa, ga zafin rana, ta yi kwana biyu ƙwaƙƙwara, jikinta ya yi narai-narai, ta buge, ta shirge malam, ta shinhiɗe, gwanin ban tausayi. Aka shiga kwana na uku, aka kawo mata abinci ta ƙici. Ya zo ya isko ta ya ce baba, dama na gaya miki wannan abun ba mai yiwuwa ba ne, bari in faɗa miki wata magana. Wallahi da a ce Allah zai ara miki rayuwa, a baki extra rayuwa ɗaiɗai har guda 100 saboda gatanki a wajen Allah, ki zauna da yunwa da ƙishirwa Har ki mutu a irin wannan halin, a ciro cikin extra nan naki a sa miki wata rayuwar, ki ci gaba da zama da yunwa da kishirwa har ki mutu, a sake cirowa cikin wannan extra ta dawo 98 a sa miki, ki zauna da yunwa da kishirwa har ki mutu, a sake ɗauko wata cikin rayukan nan naki na extra 90 ya dawo 97 a sa miki, ki zauna da yunwa da kishirwa har ki mutu. Ba za ki gushe ba kina zama da yunwa da kishirwa, kina mutuwa, ana ɗauko rayuwa ana sa miki har rayukan nan guda 100 ɗaya bayan ɗaya su ƙare gaba ɗaya. Ya ce wallahi har su ƙare ba zan ba addinin musulunci in bi ki ba, sai dai ke rayukan su ƙare ki tai lahira. Wannan uwar ta ɗaga kai ta kalle shi, ta tunano yadda yake mata biyayya a baya, yadda yake mutunta ta, yake kyautata mata hidima, komai shi yake yi. Amma yau gashi ya kafe akan cewa ba zai mata biyayya ba. Ta girgiza kai ta ce lallai babu shakka wannan yaron da gaske yake, kuma wannan addinin nasa akwai abin da ya gani na ƙanshin gaskiya, shi yasa ya riƙe shi. Ta yi shiru ta ce to shikenan yaro, a kawo tuwo da ruwa. Eh, a kawo tuwo. Kun san abin mamaki? Ana kawo abinci ta ci ta sha ta yi nak. Fa akalat wa sharibat fa aslamat. Tana ci ta ƙoshi, ta sha ta ƙoshi, nan take ta musulunta, ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da Allah, inda lokacin ta kafa masa dokan nan jiki na mazari, kila bai karatu addini ba, sai shi ma ya ce ya kahirtan ya dawo ya bi ta, zai samu nasara ya dawo da ita kan daidai? Ba zai yi ba, sai dai a yi faɗuwar wa guzuma, uwa kwance uwa kwance. Allah ya muna tsari. To shine fala tudihuma, kada kai musu da'a, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, amma ka mu'amalance su game da lamarin duniya da kyautatawa. Ubangiji ta'ala ya ce wattabi sabila man anaba ilai, ka bi tafarkin wanda yake dawowa zuwa gare mu. Duk wani wanda kaga yana mai da lamarin shi zuwa ga Allah, to ka biyo shi, ka ƙarfafa kai ma ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah. Summa ilayya marji'ukum, sannan a waje na makomakku take, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma zan ba ku labari bisa abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wata rana babu shakka taron mun nan gabaki ɗaya muna gaban Allah, Allah yana mana hisabi. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Ya Allah, ka sa mu cikin waɗanda da mun iso filin alkiyama za mu gaisa ne da Allah, mu gaisa da mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu shige aljanna. Da akwai waɗanda za a yi wa wannan gata. Ya Allah, ka sa taron mun nan gaba ɗaya babu rabon wutar jahannama. Allah ya sa gaba ɗaya taron mun nan da mu da iyalanmu da iyayenmu sunan mu ya aljanna. Ya Allah, ka ba mu aljanna firdausi la'ala. Yadda kuka sha zafin nan, ga yunwa ga kishirwa na azumi zuwa saurarin tafsiri, Ubangiji ta'ala ka haramtawa wutar jahannama gangan jikinku baki ɗaya. Ya Allah, ka ba ku aljanna firdausi la'ala kyauta. Ya Allah, waɗanda suka jira, suka yi sauko, suka zo suka zauna suka jira wannan tafsiri, ya Allah, ka ba su lada cikakkiya wadda ake ba waɗanda suka jira aikin alkhairi. Ya Allah, ka ba su lada cikakkiya. Ubangiji ta'ala, ka jibinci lamarinsu. Allah, ka ɗaukaka matsayinsu a cikin salihan bayi. Ubangiji ta'ala, ka ƙara buɗaɗa musu ƙofofi na arziki. Allah, ka yi musu albarka, ka yi mana albarka baki ɗaya. A gurguje, ga wata takarda an kawo na waɗanda suka ba da tallafin marayu, sai dai ba a rubuta abin da suka kawo ba. Ban san me hikima hakan ba, kila sunaye dai aka kawo. A to ai ba a kai wannan stage ɗin yanzu ba ko? Koko? Eh, amma ai sun yi mutum 10 kawai ne wannan. Akwai sauran mutane fa. Akwai waɗanda na cewa ita shugaba ta ga sakatariya ta bata sunayensu. Ta zo yau? Ok. To, jiya Malama Amina, ita shugabar tafsiri, ta kawo sadakar atamfa ne ko? Ga gudunmuwar marayu, muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi. Akwai waɗanda suka turo kuɗaɗensu a account na kwamitin marayu, da yake da wayar ake aiki da mun ɗan ambace su, amma dai waɗanda ke cikin group ɗin sun ga mun ambace su, waɗanda suka tura wannan sadaka. Muna addu'a Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a mizani. Da Allah masu tambayoyin nan muna ba su haƙuri su bari har gobe, saboda lokaci ya tafi. Gobe idan mun zo sai mu fara da waɗannan tambayoyin insha Allah.
Na ga wasu kamar ba su ji daɗi ba, ko akwai tambayar da dole sai an ansa yau? An yi haƙurin na ga na wannan ɗin. To Allah ta'ala ya sa mu dace, ya mana jagora, ya karɓa mana abin da muka karanta daidai, kuskure Allah ya shafe shi a cikin zukatanmu baki ɗaya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.